Yawwa. A'udhu billahi samii'il alimi min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wa la'natullahi da'ima ala a'da'ihim min al-awwalina wal akhirin. Malam Sani, jiya ina ga mun shiga cikin hadisin da yake magana akan tatribul wajhi ko? At-tatrib, tatribul wajhi, tabbatar da goshi akan ƙasa shine ake nufi da tatribul wajhi. To hadisin da yake magana akan tatribul wajhi jiya mun ɗauko daman shi nukuta ta 8 ce, muka yi ta 8, muka yi ta 9, muka yi ta 10, haka ne ko? Muka zo ta 11 nan muka yada zango. To yanzu ta 11 ce za mu tashi, inda ake kawo mana ruwaya na yaron gida na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya sujada gaban manzon Allah, yake jaye goshinsa da kan ƙasa, sai ya zamo manzon Allah ya ce masa turabbi waje haka, ya ce ya Rabah aw aflahu. An kawo suna da lafazi kala biyu, yaron gidan nasu aflahu ne ko Rabah, da duk kowanne ne dai manzon Allah ya umarce shi da cewa ya rinka sa goshinsa ya tabbatar da shi a ƙasa. Sai shi a wancan an ce yana bushewa ne in zai sujada ya hure gabansa ko? Sai manzon Allah ya ce masa baka sani ba cewa abin nan, ya ce masa ya Rabaha, amma alimta anna man nafaka faqad takallama. Rabaha, baka san cewa wanda ya busa a sallah ba yayi magana? Har muka ce to magana tana bata sallah kenan. Na'am, an sami mala wanda ya fadda fatawa ko? Yawwa, mala wanda ya ce eh ta bata miji, to shikenan mu je mu tuntuɓi mu ji ta dai in sun ga mana fatawa a cikin mubtilatin salat ko, sai ya zama magani akwai magana a ciki. To manzo Allah ya ce da busa da magana duk ɗaya yake a sallah yanda ya gaya wannan Rabaha din. Sai aka ce mana wannan ruwayoyi guda biyu, hatani ruwayatani tadullani, ruwayoyin nan guda biyu suna mana nuni ne ala afdaliyati tatribi, akan fificin mutum ya sa goshinsa akan turba, in kana mawdi'is sujudi min ajza'il ardi, idan gurin da yake sujadar yana daga cikin ajza'ul ardi a abin nan, wa illa in kuma baya daga cikin ajza'ul ardi, fal amru, to wannan umarnin lil wujubi, na wajibci ne, ma'ana ya zama wajibi ba istihbabi ba, alama huwa muqtadal abin nan ka'ida, kamar yadda haka yake a ka'ida. An gani min ifadatil amri lil wujubi, kan cewa umarni ya zama wajibi. Hadha ya ce wannan ma'aqata'in nazari, in muka ɗauke kallon mu ne akan annan nafha mubtilul lis-salati, cewa busa tana ɓata sallah turba ɗin, cewa in zai ihtijaji zai kawo daga cikin adilla nasa, zai kawo na hadisin ne mubtilul lis-salati na ɓata sallah amla ko bai ɓata sallah, kama ta kaddama fil hadisi, kamar yadda ya gabata a hadisi. To sai na 11 da za mu tashi yau ko, ya ce qala annabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi Muhammad tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalansa tsarkaka, kama ruwiya, kaman yadda aka rawaito. An lura nan gun an ummi Salama, daga Ummu Salama ummul mu'minin radiyallahu anha, uwar mu'minai, mato wato manzon Allah, matan manzon Allah kenan, Allah ya yadda Allah tabbata a gare ta, tace turabbi wajhaka lillah. Manzon Allah ya ce da wannan falah a Rabah din ko kuma a falahu, ya ce turabbi wajhaka lillah, ka sa fuskarka a ƙasa saboda Allah. An lura, ka san in ba dan Allah ba, ai akwai wanda shi sujadan ma yana ganin ai kaskanci ne ko? An ce akwai wasu maguza da suka musulunta, sai ake musu maganin karatun Qur'ani, to yan ƙungiya ne suka musuluntar da su. To kaga in za su yi ƙira'a za su ji ya ne in an ɗanɗano kalkalan nan. To shine shi wani babba ya ce to gohon dai na yi, amma karatu yara su yi. An lura, ma'ana shi ba zai iya yin karatu amma zai dai goho. An lura me goho? Yawwa, wai sallah gohon dai na yi, amma shi karatu sai yara. To ya ji an ja kalkala, ya ga bakin nan nasa kai ya daɗe yana ashar anya zai iya. To saboda haka saka goshi a ƙasa dan Allah ne, Allah ne ya isa a yi masa wannan. Shi sa ma ya ce masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahadan, kakku gaida kowa da wannan ba masajid ɗin in ba Allah ba. Annabi Adam kai aka arawa, shi ma ya karanta ya faɗi sunan ma'asumai 14. Allah ya ce usjudu li Adam, ya burge Allah sai ya ara masa rigarsa ya sa. La ilaha illallah, kilo ne ce kaji wata magana ba din.
Haka nan take da ji da gani birge Allah ya faɗi sunan masu 14. Allah sai ya ara masa riga ya ce ku yi masa sujada. Iblis ya ce shi ba zai ba. To kaga shaidan ne zai ce ba zai yi wannan sujuda ga iyalan annabi. To shine. To sai ke ce mana to rabbi wajhaka lillah, ka sa fuskarka a ƙasa saboda Allah. To ka nuna kai kaskantacce kake a wajen Allah. Ya sa lamba a hadithin ko? Kanzul Ummali shi ya kawo wannan hadisi a juz'i na 4 shafi na 100 daidai. Wa fi taba'atin, a wani bugun kuma juz'i na abin da ya shafi 7 shafi na 328. Kanzul Ummali da wancan bugun da wannan bugun ga yanda lamarin suka zo a ciki. To shikenan sai ce me hadha alhadithu bi amri ya Amurka abuwa hadha alhadith ya amuru bi tatribi. Wannan hadisi yana umarnin mutum ya sa goshinsa a ƙasa, tatribul wajhi, sa fuska a ƙasa kenan matsalakan kai tsaye. Wa zahiruhu lil luzumi wal wujubi, a zahirinsa kuma yana gwada mana lazim ne in za ka yi sallah, wajibi ne in za ka yi sallah, ka gani ko ka ɗora goshinka a ƙasa. Illa fi ma sabata dalilun ala taksisi, sai in dalili ya tabbata akan taksisi, keɓantuwa, kama waridin darurati, kaman bigirai na larura, kaman ya kenan, au kaunin abin nan masjuda alaihi min nabatil ardi, ko kuma abin da za a sujada akai ya zamo daga nabatil ardi ne, wa ajza'iha, da ɓangarorin ƙasa. To wannan zai zama umarni istihbabi ko kuma umarni na lazim da wajibi, sai idan bigire na larura. Wanne ne bigiren larura? To in ka je fiƙihu za a gani malamai sun kawo gurare daban-daban, hatta da cikin masallaci akwai inda in ka je kuma yanzu haramun ne ma kai amfani da turba, haramun ne ma kai ka gwada wani abu na cewa kai ba za ka yi sujada akan abin da ba nabatul ardi ba ko ajza'ul ardi, ballantane turba. Dan me? In ka yi iya ranka in kai wasa, to in ka san da wannan gurin haramun ne a kanka ka gwada, kawai samu kafet ɗinka kai ta sujada ka akai, kamar kayi a ƙasa ne. Mahallin larura yana kamawa na abin da ya shafi lazimi a yi abin da ya shafi taƙiya. Misali kowa ƙiya aka kwantsama ana ta lalime, tun da yan uwa ba su kama da kowa ba ko duk mutanen gari ne, sai a tura SS a ce ku shiga masallaci, don da kawai yana sujada ko mafici ko ya sa hannu, in mutum yana sa hannu ku balanta ne ku ya fito da ya ƙasa nan da ya gama sallah, kan ma ku bari ya gama sallah, ku ciyo kugunsa kawai ku fito da shi. An lura? To ya an aka ba da wannan umarnin? In ka je masallaci sai ka nemi mafici, sai ka nemi kaza da kaza, saboda kai AI dan caji ne, ba uban da ya sai hana ka kai wannan. Zai yi haka? Yawwa. Amma idan hukuma islamiyya ce fa, kuma ƙarƙashin jagorancin iyalan annabi take, yaya wani zai ce ma baya son turba? A'a, sai dai shi kawai ya kama turba ya ba masallacin. Amma nan da masallacin mu dinna turba ne, an lura? To daɗa da ya alal aƙalla mawaridin darura kala kala ne yana zuwa, ko da gaban baba ne kuwa. An ce masa ana fa baya sallah a ƙasar Najeriya ce. A haba cap, ai daga Iran ake kawo musu abin da suke sujada a kai. Ai su inda ba ƙasar Khomeinin nan ba ba sujada. Alhaji a gidan na ce ai lalle kuma ka sa ido ka gani ɗanka in zai sallah haka za a yi. To ya in ka samu labari, in ka sai ka aje a gaban Alhaji, kila ya tanadi wani shayi mai zafi, ya ce ina ga ya aje turban nan, wallahi zan watsa ma shayin nan aka. Kuma ka tabbata ya tanadi shayin, za ka yi sujada haka? A'a, an haramta ma mako ba ɗaya. Yuridu la bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-idda. Wannan aya a batun azumi ne, amma ko ina tana aiki har wala yau an lura. To saboda haka sai mun lura, akwai gunda idan kai amfani da turba ko ka tilasta, yanzu nan muna yi ne saboda ilimi ne. Shi ma mai littafin ya ce mana mita ne a matsayin liya halika man halaka an bayyanatin wa ya haya man haya an bayyana. To amma yanzu duk wannan hujjojin da muke kawo, wani ai ba a sigar ilimi yake faɗa da addini ba, kawai yana faɗa da shi ne gaba. Almar'u aduwu ma jahila, daman bai san asali ba, kuma aka zo aka ɓata masa, aka ce ai ƙasar kuma ne suke, alhalin ƙasar ƙila ma ta nan ɗan nishe ce muka ɗiba muka yi turba, kawai dai a fadaliya mu samu ƙasa mai sujjada a kai. A'a, an ce masa daga Iran ake kawo mana. To in ka je kai sujjada gaban baba, ko ya danne ka, ko in ka motsa ce ni za ka yi kokowa da ni, sai ka an ce ga je na kokowa da babansa, ko ya ga nan ma a juya ma magana a ce kana kokowa, in ya danne ka sai dai ka haƙuri, ko cizon ka ko ma me. To alhamdulillah, to kaga ni ko, to saboda haka sai ya zama an taka a hankali. To mahallar laruran nan fa yana da yawa. Wannan dan misali ne duk na kawo wanda ba dama mai amfani da turba, to shine kadai aka yadda.
Amma in ba haka ba, wajibi ne, lazimi ne in kana da dama ka yi sujada akan ƙasa ko a jaza'ul ardi. Kala haka yake? Akwai lamba a wannan magana da muka gama? To shikenan. Sai nukuda ta 12, daman ta 11 muka taso. Qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka, wata rana ya ce li Ma'azu, ya ce wa da wani sahabi ana ce Ma'azu bin Jabal, ya ce afir wajhaka biturabi, kayi ta'afirin fuskarka a ƙasa. Ta'afiri in mun gama sallah ai muna ta'afiri ko? Kaga wannan zai zama ya bambanta da wancan na jan gefe. Ta'afiri in mun gama sallah muna yin ta'afiri, shine wanda zaka yi haka. Na farko za a haka kace shukran lillah shukran lillah sau uku, sai kai haka da dama kace shukran lillah shukran lillah sau uku, sai kai haka da hagu shukran lillah shukran lillah sau uku, sai ka dago ka ƙara haka shukran lillah shukran lillah sau uku. Nawa kenan? Uku uku sau huɗu. Na'am, 12 ko? To ne gaskiya nan mala wani ya ce shahida wani yau 12 ko? To alhamdulillah. To kaga 12 kenan, kaga ta'afiri kenan wannan. Ai kaga manzala ne ya ba da umarni, gashi hadisi ne ya ce da Mu'adh bin Jabal ya gama sallah ya ce bursuna fuskar ka har wala a ƙasa. Wannan alama ce ta ƙasƙanci, ka nuna Allah kai ba kowa ba ne ba. Haka ma manzon Allah yake in ya gama sallah, haka kuma yake sujadar mabiya gidan manzon Allah, haka Imam Ali ya koyar da mabiyansa. Amma ka san ana mana sharri akan ita ma wannan, shi ma ta'afiri akwai inda aka yadda mu yi ima'i. An lura in za ka yi ta'afiri in kai sujadar shukran lillah shukran lillah, sai ka tsaya, sai ka ce shukran lillah shukran lillah, kana haka ka kaddara yanzu ka da dama. Shukran lillah shukran lillah, ka yi imani yanzu ka da hagu. Shukran lillah shukran lillah, ka kaddara ka dawo daidai uku uku, sai ka lissafa an ga shukran lillah shukran lillah shukran lillah shukran lillah, saboda halin tsaro ba don tsoro ba. An lura kaga shi ma da ana wannan ima'in na ta'afiri. Yanzu za a yi ima'in turba ka hakura da ita, shi ma ta'afirin ba dole ba ne ba. Kila ma an ka gama ka dago ya ce ka gani, sai ka ce dan bori wannan sallah, wannan Zakzaky ya kawo muku wani irin addini. To kaga duk wannan bai taso ba, sai ka ɗauki matakin da ya dace. Amma mu gashi umarni ne na manzon Allah, ta'afiri ake cewa da shi. Wani kuma da ya ga an yi sai yake tambaya, ya ce wannan fa, ce ai dan shi'a kenan, ai ku kula da sallar yan shi'a, in dai sai ga masalla ya sun yi irin ta iyayen nasu na asali. Ya ce wa'anne Yahudawa ma ba su ne da aka ce masu ku shiga ɗaki kuna masu sujjada ba, wa qulu hiddatan naghfir lakum khatayakum, kawai suka haka ko su yi haka suka yi sujjada dai da goshin da annabi ya ce ai wai ba su yi ba. Sai aka ce wata afiri shi ma irin sujjada Yahuda ce. Ai addinin mu daman na Yahuda ne, dole in mun gama sallah sai mun yi daga ƙarshe, mun yi ƙaza'i kenan. Amma wannan wai duk muna bin mutane jam'i ne taqiyatan, aba shaqi aba shaqi za su shaqi ba haka ba ne ba. Ilimi ne gashi a aikace, yana dai kamawa a bashi ma gaba ɗaya, ta'afirin mu bashi, sujada akan kasan mu bashi. Amma umarni ne na manzo Allah kamar yadda muke karanta gashi Mu'adh bin Jabal, manzo Allah ya ce masa afir waje haka biturabi, kai ta'afiri a ƙasa ka kuma akan ƙasa ba akan shimfiɗa ba. Inda kan sujada ba a yin ta, shi yasa ake akan turba ita kanta ta'afirin, iya inda ta taɓa ya wadatar, nan ma haka nan ma haka da sauransu. An lura da wannan? To shi kenan. Ga nan ba nan a jikin hadisin ko? To ina mai cewa wanda bai yadda ba, bari ka ji. Nan ba na biyu, Irshadus Sari, littafi ne duk sun san shi, jizi'i na 1, shafi na 405. A nan aka kawo wannan hadisin na Ma'azu bin Jabal da manzo Allah ya ce masa a firwaje haka biturabi. Ka gani ko? Sai nan ba na kuɗa na 13, yambagi lil musalli, ya kamata ga mai sallah an yi bashira bi jabahatihi al-arda, yayi face to face, ga daga kai tsaye mubashara. Baba ya ce mana mutum kai tsaye ko? Yawwa, kai tsaye mutum ya sa goshinsa a ƙasa, wayo a fir wajahu, kuma ya ta'afirin fuskarsa biturabi da ƙasa, li'annahu min at-tadhalluli lillahi ta'ala, domin yana da cikin kaskantar da kai ga Allah. Sujuda akan ƙasa, ta'afiri akan ƙasa. Duk wanda muka ce ta'afiri muka ce sujuda, in dai mabi mazhaban Ahlul Bait ne to ya san duk abin da muke nufi, ba sai an ƙara buɗe wata magana ta daban ba. Umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, gashi kuma muke kawowa. Mai littafi kan ya fara dama ya ce mana liya halika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyana. In mutum zai faɗa da wannan yayi da hujja, ga hujjan mu wanda zaka aikata a matsayin ibada, kai ma ka ibada ka da hujja, annabi ne ya saka ba wani ba. An lura? To shine sai a jikin hadisin ya kanan ba, ita ce ta uku ko? Sai ya ce mana ya ka a cikin Bihar al-Anwar juz'i na 85, shafi na 156, an da a'imal Islami. An lura?
Shine akan da'aimul Islami. Ka gani? Sai wanne kuma? Sai mu koma Buhari, ba Bihari ba? Bihari ne ai. Bukhari ana sa ka ɗigo akan ɗan, ka lura da kyau. In Biharu ne za ga Biharu, amma Bukhari ana sa ɗigo akan ɗaɗin. Ai gari ne Bukhara. Shi sunansa Muhammadu bin Isma'ila al-Bukhari. An lura? To shine. To saboda haka sai ka mana wannan nukuda ta 14 ita kuma ko daga an Abi Salihin kala, Abi Salihi ya ce dakaltu ala Ummi Salama, wata nan naje wajen Ummu Salama, fa dakala alaiha Ibnu akhin laha, sai wani dan dan uwanta ya zo wajenta, fa salla, sai ya salla fi baitiha, a cikin gidanta, a raka'atai ne, ya raka'a biyu. Falamma sajada, da zai sujuda, nafakha turaba, sai yake hure ƙasa da ya gabansa. Faqalat Ummu Salama, sai Ummu Salama tace da Ibnu akhi, tace masa: Ibnu akhi, ya dan dan uwana, la tanfukh, kakai hura a cikin sallah. An lura? Fa inni sami'tu Rasulallahi, dan ni na ji manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi, ya qulu li gulamin lahu, yana gaya wa wani yaron sa wata ran, yuqalu lahu Yassar. An lura? Kun ga nan ma sunan ya canza da wani lafazin, an ce Aflahu, an ce Rabah, nan kuma ta ce ana ce masa Yassar. Ai annabi yana da yara da yawa. An lura? Ba na ma ko wasu da ba aka kawo sunansa ba, ko da ake cewa akwai khadimai, akwai yara masu aike. Gida ne na albarka, saboda haka baka raba shi da yara kala kala. A gani? To shine. To saboda haka ana cewa da shi kuma wannan sunansa Yassar. Wa nafaka, sai ya hura yana sallah. Sai manzo Allah ya ce masa: turabbi wajhaka lillah, ka bar fuskarka ta taba ƙasa saboda Allah. Akwai sirri. Fuskarka ta taba ƙasa saboda Allah, yace akwai sirri. An lura? To wannan ina ga magana akan hadithu tatribi ya zo ƙarshe a nukuda ta 14 ko? A nukuda ta 14 ga nan ba nan a jiki. Wannan hadisin na ƙarshe da muka kawo na shi Yassar din, ya ce Musnad Ahmad bin Hanbali, juz'i na 6, shafi na 301. A nan wannan magana ta zo. In mutum yana buƙata sai je ya duba. Liya halika man halaka an bayyinatin wa ya haya man hayya an bayyinatin. Mu ma shi yasa muke bincikawa mu ga wai me yasa muke ɗabbaka wannan aiki, domin an hana mu mai aiki da ka. An ce mu je mu karatu ko kan mi ta wani gari da ake ce masa daki da ka. To kan mi daki da ka. An lura? To nan ba na 11. Qala Nabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi Muhammad tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalansa tsarkaka ya ce, kama ruwiya, kamar yadda aka rawaito, an Ummi Salama, daga Ummu Salama, ya ce Ummul mu'minina, uwar muminai, radiyallahu anha, yadda Allah ta tabbata a gare ta. Manzo Allah ya ce da wani: turabbi wajhaka lillah, tabbatar da fuskarka a ƙasa saboda Allah. An lura? Yanzu ba sai mun sauka ba, ga lamba na. Hadha hadith, wannan hadisi, ya amuru bi tatribil wajhi, yana umarni da tabbatar da goshi a ƙasa ko fuska, matsalakan, kai tsaye. Wa zahiruhu, a zahirinsa kuma ya ce al-luzum, shine lazim in mutum za ka yi sallah, wal wujub, wajibi, lazim, wajibi in za ka yi sallah. Illa, sai togiya ya ce sai dai me fi ma sabata dalilu, a inda dalili ya tabbata, ala taksisi, akan keɓewa, kama waridin darura, bigire na larura. Ba sai mun ƙara kawo ba, duk mun faɗa ɗazu. Bigiren larura da ya sa yanzu sai ka haƙura da turbar. Au kaunin masjudi alaihi, ko kuma abin da za a yi sujada ɗin akai ya zama a fi ma sabata, a'a, abuwa abin da za su min nabatil ardi, ko daga tsirran ƙasa ne, wa ajza'iha, ko kuma yanke yankenta. To yanzu ya tashi daga lazim wujuban, ya zama istihbabi. Ala istihbabi ne ake so kai wannan inda yiwuwa. An lura? Sai me? Qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ina da amincin Allah ya tabbata a gare shi, yake cewa yambagi lil musalli, ya kamata ga mai sallah. Wannan me yasa manzo Allah ya ce yambagi, bai ce ba ya Ma'az bin Jabal ne? To afwa. Qala sallallahu alaihi wa manzo Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, wata rana ya ce li Ma'adh bin Jabal, ya ce afir wajhaka fit turabi, kai ta'afirin fuskarka cikin ƙasa, kar ka yi akan shimfiɗa. An mun gama sallah za mu yi ta'afiri, ita ma ta'afirin mu yi ta akan turba. An lura? Ice na 13 yanzu muka zo ko gaggawa. Yan baginin musalli, ya kamata ga mai sallah an yi bashira bi jabahatihi, ya tabbatar da goshinsa, ma'ana ya sa goshinsa kai tsaye a al'ardi da ƙasa. Wa yu'affira wajahu, haka in zai ta'afiri ita ma fuskar sa yi ta'afirin ta fit turabi, cikin ƙasa, la'annahu min at-tadhalluli lillahi ta'ala, domin yana daga cikin alamun ƙasƙantar da kai ga Allah madaukakin sarki. Sai me? Sai nan ba na 14 daga Abi Salihin kala ya ce dakaltu ala Ummi Salama, wata na shiga gidan ko wajen Ummu Salama, Fadakala alaiha Ibnu akhin laha, sai dan dan uwanta ya zo. Fa salla fi baitiha raka'ataini, ya salla raka'a biyu a gidanta. Falamma sajada, lokacin da ya sujada, nafaka, sai nafaka turab, sai yake hure ƙasa da ya gabansa. In kun lura wani wajen ba da akan wannan ko ya ce nafaha ko nafaka, to duk ɗaya, ko da ɗigo ko ba ɗigo. Faƙala sai ta Ummu Salama ta ce ibn aki, ya kai dan dan uwana, la tanfukh, kaka ƙara busa in kana sallah. Fa inni sami'tu rasulullah, dan na ji manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi da iyalan gidansa, ya ƙulu, yana cewa li gunamin lahu, da wani yaron sa, yuqalu lahu Yassar, ana cewa da yaron nasa Yassar. Wa nafaka, yayi hura, sai ce masa turabbi wajaka lillah, ka bar fuskar ka ta taba ƙasa saboda Allah. To mu ma mu ci gaba da sa fuskar mu a ƙasa saboda Allah. An lura? Sai dai in gurin za mu kauce wa sharrukan masu manaƙisa, to sai mu haƙura da ƙasa ɗin in ba ta masallaci ba ce ba kai tsaye. To nan za mu yada zango sai Allah ya kai masati na sama. Jiya an raya munasaba ta Imamu Hassan salamullah alaihi. To insha Allah Allah ya girmama lada. Azumi kuma ya gama hawa, yanzu ya shawo gangara kuma an sauko, hankali ya dawo ƙasa. To Allah ta'ala ya sa mu sauka shawal ba zunubi, alfama annabi da iyalansa. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.